ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 31, yau 12 ga watan Al-Muharram, shekarar hijira 1444, yau 9 ga watan 8, watan August, shekara 2022. Da ikon Allah za mu tashi a shafi na 66, 66, a paragraph na biyun ƙarshe daga ƙasa. Ɗaya littafin kuma shafi na 70 daga sama. Wancan sati mun kwana a bayani wanda malam ke sharhi akan faɗinsa ma zala bi sifatihi qadiman qabla khalqi, wato Allah bai gushe ba da siffofinsa kafin ya halitta. Lam yazdadid bi kaunihim shay'an lam yakun qablahum min sifati, cewa mutane ba su ƙaru Ubangiji ba tabaraka wa ta'ala a yayin da suke ba sa nan, da lokacin da suka ce suna nan, ba su ƙara Allah wata siffa ba. Wa kama kana bi sifatihi azaliyan, kamar da ya kasance da siffofinsa tun fil azal yana nan, kazalika la yazalu alaiha abadiyan, haka ma Allah yana da siffofinsa har abada. To za mu tashi inda malam ce wa qad yaqulu ba'dhum, wa qad yaqulu ba'dhum, wato wasu shashi daga cikin malamai masu ra'ayin falsafa za ta iya cewa as-sifatu la ainul mawsufi wala ghaira. Idan mai magana ya ce ya ga Muhammad fari, ya ga Muhammad fari, Muhammad suna ne, fari kuma siffarsa ce. Kamar ka ce kaga Isa mai karimci, kaga Isa mai kirki, to Muhammad suna ne, kirki kuma siffar Isa ce. To shin idan kaga kirki dole nuna maka Isa ne a wannan gurin? Babu dole. To amma idan ka zo inda yake babu wanda ke da wannan hali ko siffa sai Isa, kamar kaga sa hannunsa kenan, sayin ɗinsa, alamarsa, to tabbas zaka ce wannan alama ce ta wani. Za a gane wannan alama ce ta wani. Shi ne yake faɗa a nan, as-sifatu la ainul mawsuf, ita siffa ba ita ce asalin haƙiƙanin wanda ake wasaftawa ba. Duk inda ka karamci da kirki sai ka ce Isa ne, Isa ne kaɗai zai kirki da karamci. A'a, Abubakar ma zai iya yi, Kabiru ma zai iya yi, Ismail zai iya yi. Wala ghairahu, kuma sifa ba ita ce waninsa ba. Yace hadha lahu ma'anan sahih, wannan ya da ma'ana ingantacciya. An ga wajen kuwa shafi na 66, a ɗayan shafi na 70. Ko za ku sa tabarau ne? Mallam ya ce wa huwa anna sifata laysat ayna dhatin al-mawsuf, ita siffa ba ita ce hakikanin wanda aka wasafta ba. Shine misalin da na bayar, wani mai karamci, wani mai arziki, wani mai fara'a. To da kaga fara'a sai ka ce ai mutumin nan ne daga sani. A'a, ya ce laysat ayna dhatil mawsuf allati yafriduha adh-dhihnu, wanda wato hankali ko kuma tunani zai iya kaddara ta, mujarradatan bal hiya ghayraha. Wato wani sa'in tunani zai iya kawo wani bayani ya ce ga mai siffa ga siffar, ga mai siffa ga siffar. Shin da siffar da mai siffar abu ɗaya ne? Ba abu ɗaya ba ne. Amma siffa ta nuna wanda aka wasafta. Mala ce walaysat ghayral mawsuf, ita kuma siffa ba ita ce wanda ba a wasafta shi ba. Bal mawsuf bi sifatihi shay'un wahidun ghayr muta'addid. Kaga shi mutumin da aka wasafta abu ne guda ɗaya baya karkasuwa. Yanayin nan Da zafi, ka ɗauko siffar zafi ka ɗora a wannan yanayi. To lallai wannan yanayi ya ɗamfaru da mai zafin da ake ciki. Abubakar mai karamci, karamci ya ɗamfaru dawa Abubakar. To ba za ka ce karamcin daban ba sannan kuma Abubakar daban. Isa mai murmushi, daga ya ganka sai marmasa, masha Allah, siffarsa ce murmushi gare shi. To ba za ka ce murmushi daban ba sannan kuma shi wanda aka wasu fita daban. Shi ne ke cewa bal mawsufu bi sifatihi shay'un wahidun ghayr muta'addid, baya karkasuwa. Fa idza qulta, idan kace a'udhu billahi, wato kana neman tsari ga Allah, faqad usta bizati al-muqaddasati al-mawsufati bi sifati al-kamal al-muqaddasati ath-thabita. In kace a'udhu billah, ka nemi tsari daga wajen Allah. Mana ce faqad usta bizat, lalle ka nemi tsari da zatin Ubangiji al-muqaddasa, abin girmamawa, al-mawsufati bi sifatil kamali, wanda aka sabta da siffofi na kamala, al-muqaddasa, siffofi na kamala abin girmamawa, athabita, tabbatatu, allati la taqbalu al-infisala bi wajhin min al-wujuh, wanda wannan siffa ta Ubangiji ba ta da iko ta bambanta game da wanda aka wasafta. Wato wannan siffa ta Ubangiji ba za ka ce Allah daban ba siffar daban, bi ayi wajhin min al-wujuh, ba za ka iya bambanta su ba. Allah karimi ne, Allah mai rahama ne, Allah mai jin kai ne, siffar nan tare take da shi. Ba ka ce Allah daban ba kuma rahama daban. Wa idza qulta, idan ka ce a'udhu bi izzatillah, kana neman tsari ta hanyar amfani da mai izza ta Ubangiji, wato ka kama kafa da mai siffa ta Ubangiji. Faqad usta bi sifatin min sifatillahi ta'ala, ka nemi kariya da katanga ta hanyar amfani da siffa daga cikin siffofin Ubangiji. Walam a'udh bi ghairillah, kuma ba za a ce maka ai mutum ya nemi tanyo ba ne daga wani Allah. A wannan siffa ta Ubangiji, izzatillah kace. Izzan nan ba za a ɗauka ta Muhammad bace, ta Isa, ta Abubakar, a izza ce ta Allah, ko ta mala'ika ko ta aljini, ta Allah ce. Wa hadha al-ma'na yufhamu min lafzi zat, ya ce kaga wannan ma'ana zaka iya fahimta daga cikin lafazi na zati. Yace fa inna zat, kaga lafazin zati fi asli ma'anahu, idan aka ce zati shine asalin mutum. Me zati? A dan adam zai baka me fuska da idanu da hanci da kunne, zai baka ƙirji da hannaye da kafafuwa da irin siffar da yake tare da ita, imma babbar riga imma dogon riga. Idan Isa ne ya zo da babbar riga, ka ce wannan zatin Isa ne, sai shiga gida sai canza kaya ya sake fitowa, sai ka ce ni ya canza kaya ba zatin Isa ba ne? A zatin Isa ne. Ashe dai wannan yanayin nasa da kai irin nasa da fuskarsa da hancinsa da muryarsa shine zatin Isa. To shine ke cewa fa inna dhat fi asli ma'anahu la tusta'malu illa mudafa. Asalin lafazin zati ba a faɗar sa asal larabci sai mai an jingina ta da wani abu, kamar mai ai zatu wujuh ko zatu wujud, wato ma'abocin wato tabbatuwa ko samuwa, zatu qudra ma'abocin iko, zatu izza ma'abocin ɗaukaka, zatu ilm ma'abocin ilimi, zatu karam ma'abocin karamci, ila ghairi zalika min as-sifat, na daga nau'o'in irin wannan na siffofi. Malam ya ce fa zat, lafazin zat kaza bi ma'ana sahiba, wato lafazin zat ana amfani da shi ne a siffa ta mace ko suna na mace. Ba za a ga namiji ba ka ce masa anta zatu, a sai ka ce masa zu, ja'a zu karim, kaga zu karim, kaga ma'abocin karimci, ra'aitu za karim, marartu bi zi karim. To idan mace ce sai ka ce mata ja'at zatu karam, ra'aitu zati karam, marartu bi zati karam. To wannan shine abin da malai ke faɗa, bambancin su kenan. Yace fa zat kaza bi ma'ana sahiba, ma'abociyar wani abu. Ta'anif wato siffa ta mace, ta zu, zu namiji, zat mace.
Yace hada aslu ma'anar kalima, wannan shine asalin ma'anar wannan kalma. Ma'ana ce fa'ulima, sai muka sani cewa anna dhat la yatasawwaru infisal sifati anha bi wajhi min wujuh. To a yanzu za mu gane fa shi zatin mutum baya bambantuwa game da siffarsa. Misali da na baku cewa ne mai murmushi, siffarsa murmushi, ko kuma ka cewa ne abis, abisul waje, mai shan kunu, baya dariya. To sai ka ce siffar rashin dariya daban take da shi wannan bawan Allah Abbas. Idan ka ga shan kunu sai ka ce Abbas ne, a'a. Amma idan Abbas ya zo za ka siffanta da shi. Haka mutumin da daga ya ganka zai baka alheri, siffarsa mai ba da alheri, ba za ka ga alherin da maka gan shi daban, sai dai ka gan shi tare da mai alherinsa. Ya ce wa in kana dhihnu qad yufridu dhatan mujarradatan min as-sifat, duk da cewa hankali ko tunani, ƙwaƙwalwa za ta iya ba da wata siffa, hoto a zuciya, wata siffa daban take da jikin ɗan adam zai iya yi. Kama yafridu al-muhal, kamar yadda ƙwaƙwalwa za ta iya kawo labarin abin da ba zai taɓa yiwuwa ba. Inda ba dan yanzu kyamara tana ƙarya ba, kaga jikin mutum a cire kan wani a tsora masa kan kuma a ce shi ne. Irin masu ƙwanjin nan, masu ƙwanji da jijiya, sai a cire kan na asalin sai a sa kan wani a sa masa. Kamar yadda na ga wani Abdulkarim ya taɓa yi, ya ɗauki kayan ɗan sandan wani ɗan Indiya ya sa kansa a kai. Haka kyamara ce, amma inda ba dan kyamara ba tunani ne zai iya yi, tunani, amma hakika ne babu. To tunani zai iya kawo maka abin da ba zai taɓa yiwa ba a rayuwa. Mala ce wa qad qala sallam sallam ya faɗa, a'udhu bi izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. Ina neman katanga daga wajen Allah da kariya daga wajen Allah ta da kama kafa da izzar Ubangiji. Ba mai izza sai Allah. Ka kama kafa da siffar Ubangiji ta izza. Yasa da izzar dan adam shirme ce, izzarsa kuɗi ko ƙarfi ko malanta, amma idan ya tana jiya babu, yau akwai, gobe kuma babu, haka abin yake. To ashe izzar ma ba tabbatacciya ba ce. Amma siffa ta Ubangiji ta izzarsa tana nan jiya, tana nan yau, tana nan gobe, ba ta gushewa. A'udhu bi izzati llahi wa qudratihi, ina neman katanga daga Allah da kariya da gare shi da kama kafa da izza ta Ubangiji, wa qudratihi, da ƙudurarsa da ikonsa, min sharri, daga sharrin duk ma ajidu, abin da zan iya tarar da shi, wa uhadir, ko abin da nake jin tsoronsa. Wannan addu'a ce mai kyau, maganin rashin lafiya, maganin kambun baka, maganin hasada, maganin cuta. Mala ya ce wannan hadisi rawahu Muslim, hadisi mai lamba 2302. Asallam ya sake cewa a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq. Ina neman kariya daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala ta hanyar kama kafa da kalimatillah, kalmomin Ubangiji, attammat, cikakku, min sharri ma khalaq, daga sharrin duk abin da Allah ya halitta. Wannan addu'a ce mai kyau, duk inda ka je mutum ya ana so ya dinga faɗinsu. Suna maganin kunama, suna maganin maciji, suna maganin tsidau, matsaloli kala-kala, musamman gurin da yake ba naka ba, za ka kwana ko za ka zauna, ko ka je hotel ɗin jama'a, lallai kai wannan addu'a. Salam ya kasance yana karanta sau uku da safe, sau uku da yamma. Wannan hadisi akhrajahu Muslim, hadisi mai lamba 486. Mala ce wala ya'udhu sallam bi ghairillah. Sallam baya kama kafa da neman tanyo da agaji da kiyayewa daga wani Allah. Duk abin da da Allah yake, baya kama kafa da mala'ika ko kama kafa da aljani ko kama kafa da wani wali, da Allah yake kama. To ya kai musulmi, inda za ka nemi kariya da katanga da mafaka, nema a wajen Allah. Sau da haka annabin ka yake. Mana cewa kaza qala sallam sallam sake faɗa, Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatik. Ya Allah, ina neman mafaka Daga gare ka. Wato altaji'u min hadhihi ila hadhihi, wato a'udhu bi ridaka min sakhatik, ya Allah, ina ne mafaka daga fushinka zuwa yaddaka. Bi ma'ana Allah kar ka yi fushi da ni, ka yadda da ni. Wa bi mu'afatika min uqubatik, ya Allah, ina neman mafaka daga uqubarka zuwa lafiyarka da lafiyarka da afiyarka da bani lafiya da jin daɗi. Wato Allah, kar ka samu uquba, kar ka yi mun uquba, ya Allah, ka bani lafiya da kwanciyar hankali. Lafazin al'afiya ita ce bahaushe ce lafiya. Ya na ganka shiru, ce lafiya, lafiya. To kaga babu ciwon kai, ba matsalar aljihu, akwai lafiya kenan. Amma ya ce lafiya, ce ina fa lafiya, to kaga akwai wani abu. Allah kiyaye. To Allah ka ba mu lafiya. Wannan hadisi na huɗu mana ce akhrajahu Abu Dawud, hadisi mai lamba 574, Ibn Majah hadisi mai lamba 3871, haka Imam Ahmad a cikin Musnad hadisi mai lamba 4785, Imam Tabarani fil Kabir hadisi mai lamba 3297. Wa qala sallam sallam sake faɗa: a'udhu bi nuri wajhika alladhi ashraqat lahu adh-dhulumat. Ya Allah, altaji'u wa aludhu, ina neman mafaka daga gare ka ta hanyar hasken fuskarka. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana da fuskar da ba mu san irinta ba, amma yana da fuska, ba irin tawa ba, ba irin ta wani mahaluki ba, amma yana da fuska. Kuma wajibi ne kai imani da wannan fuskar, ba ta da ka nemi ya take ba, ya siffata, Allah duk bai ɗora maka ba. Na taɓa ba ku labari alga misali, duk abin da mutum bai taɓa ganinsa ba, to kada ka wahal da kanka wajen kirdadin ya yake. Alga misali, ƙarin misali, Ka'aba, ɗakin Allah. A ce mutum bai taɓa ganin Ka'aba a hoto ba, bai taɓa kallon kallo, bidiyo, TV, satellite, duk bai taɓa gani ba, kawai an ce masa akwai ɗakin Allah. To haka idan ya tashi inda ta mashi kai a ganin ka ɗakin Allah yake, ɗakin Allah, to ya san akwai ɗakin babansa, akwai ɗakin kakarsa. To lalle ɗakin Allah ya kamata ya zama, ce ai wani babban gini ne mai tsawo fari ya taɓa sama, haka zai ce, ko ba haka ba? Bai taɓa sani ba a tunaninsa. Amma haka ba haka ba ne, wanda bai taɓa gani ba. To haka bai kamata ba ɗan adam ya sawwara yadda Ubangiji yake. Kai imani da abin da aka baka labari. Wannan bawan Allah sai dan wansa ya dawo, ya je aikin haji ko umra ya dawo, ya ce ai ɗakin Allah gini ne dai, wannan ginin ma anguwanmu ya fi tsawo, kusurwa huɗu gare shi, sannan an sa masa mayafi, bakin mayafi da rubutun ayan Alkur'ani da salatu ma'in sallam. Haka an canza tunaninsa daga can zuwa nan, sai ɗauki wannan hoto ya sa a cikin zuciyarsa. Randa ya je ido huɗu da Ka'aba, zai ga bambancin da ya samu kaɗan ne, kaɗan ne. To haka zatin Ubangiji bai halatta mutum ya ce zai ɓata tunani ba wajen gano ya hakikanin abin yake. Yasa Allah ya bi mumunai almuttaqin, ma tsoron Allah, alladhina yu'minuna bil ghaibi. Mutum ya imani da gaibu, abin da mutum bai taba gani ba. Yace ina neman mafaka ta hanyar hasken fuskarka, allazi ashraqat lahu dhulumat, wanda wannan haske ya haskaka duhuna. A sama da duhu ce, sai Allah ya halci haske ya haskaka duhu. Wannan hadisi hadisi ne wanda bai inganta ba. Imam al-Albani ya za'afa shi. Sannan idan ka duba da'ifa ta sa hadisi mai lamba 2933 da da'iful jami'. Amma Imam Tabarani ya rawaito a cikin Kabir, sannan Ibn Adi ya rawaito a cikin Kamil, mujallin 6, shafin 200 2124. Imam al-Haythami a cikin Majma' az-Zawaid, mujallin 6, shafi na 37. Matsalarsa Ibn Ishaq yayi an ana, shi ko mudallisi ne, dan an ana hadisin sa da'ifi ne. Ma ce wa kadhalika qawluhum, haka faɗin su, al-ismu ainul musamma aw ghayruhu. Al-ism suna. To shin suna Shine hakikanin mutumin da aka kira shi da shi ko kuma ba shi ba ne? Idan aka ce ya sunanka, sunan wane? Karam. Me Karam? Karimci. Ko Basim, Basim mai murmushi, ko Mubtasim mai murmushi. Sai ka zo ka gan shi, aka ce ya sunanka? Mai murmushi. Sai gan shi ya sha kunu, baya dariya. Ce a ya sunanka mai murmushi, baka murmasa. To dole idan an sa maka suna sai ka irinsa? Ba dole ba ne. Asma la tu'allal, ko ba haka ba? Ta ga wani sunansa mai Ahmad, Muhammad, Hamid, sai ka bashi ci a ƙaro mai Muhammad, abun godiya. Ahmad shi ma abun da za a gode masa. Sai ya bata maka rai wata ran, bai maka abin da za ka gode masa ba. Dole ne sunansa sai ya zama shi? A ce al'ismu ainul musamma am ghairu, ko waninsa. Ya ce wa talama ghalita kathirun minan nasi fi dhalik. Ya ce sau da yawa za ga mutane sun kuskure a bisa wannan. Wa ja'alu as-sawaba fi wa jahilu as-sawaba fi, sai suka jahilci hakikanin gaskiya game da wannan. Yace fal ismu yuradu bihi al-musamma taratan. Yace wani sa'a idan aka kira suna, sunanka ana nufin kai wanda aka kirawo, wanda aka sa maka wannan sunan, kai ake nufi. Wa yuradu bihi al-lafzu ad-dal alayhi ukhra. Wani lokacin ko ana nufin sunan ake nufi da aka ambata, ba kai ba. Fa idza qulta, idan kace qala Allahu kaza, Allah ya ce kaza, aw sami Allahu liman hamida, Allah ya ji wanda ya gode masa, wa nahwa zalik, da makamantan haka, fa hadha al-muradu bihi al-musamma nafsa. Nan abin da ake nufi wanda aka kirawo da wannan sunan shi ake nufi. Idan kace qala Allahu, ka nufi Allah ya faɗa, wanda aka kira shi suna Allah shine ya ce kaza. Sami Allahu liman hamida, wanda kira suna Allah ya ji wanda ya gode masa. Ka kana magana akan me? Al-musamma, wanda aka kirawo. Wa idza qulta, idan kace Allahu ismun arabi, ai lafazin ismul jalala Allah suna ne na Larabci. Warrahman ismun arabi, lafazin Arrahman suna ne na me? Na Larabawa. Warrahim, lafazin Arrahim min asma'illahi ta'ala wa nahwi, shi ko daga cikin wato sunayen Allah tabaraka wa ta'ala. Malam ce fal ismu hahuna wal murad lal musamma. Yace kaga a nan kana magana akan sunan Allah, kana magana akan lafazin Ar-Rahman ko Ar-Rahim, ba wanda aka kira shi da shi ba. Yace wala yuqalu ghairu, ba a faɗin wanda yake ba haka ba. Ilma fi lafzil ghairi min al-ijmal, saboda lafazin ghair ba shi ba, ba shi ake nufi ba, akwai dunkulan bayani a cikin wannan buƙatar tafsir. Idan kace ba shi ba ne, me kake nufi? Sai ka bayyana wanda kake nufi. Yasa lafazin ghaira ba shi ba ne, wane ne ya zo? Abubakar ne? Sai kace ba shi ba ne. Aba kamar amsa cikakkiya ba, ina buƙatar me? Bayani. Wane ne ya zo? Sai ka ce a Isa ne. Shi sa malam ya ce lafazin wato mujmal ne fi ijmal. Fa in urida bil mughayara, amma idan ana nufin cewa ba Isa ba ne Abubakar ne, shine mughayara, canji kenan. Annal lafza ghayr al ma'ana fa haqq, cewa lafazin ba shine ma'anar ba, to wannan magana ce ta gaskiya. Wa in urida anna Allah subhanahu kana wala isma la, to idan kuma suna nufin cewa ai Allah tabaraka ta'ala ya kasance da tun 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 da, wala isma lahu, bai da suna, hatta khalaqa li nafsihi asma'an, har sai da ya halitta wa kansa sunaye, aw hatta sammahu khalquhu bi asma'i, har sai da mutane wanda Allah ya halicce su suka ba Allah suna, min sani'ihi, daga cikin halittar da yi. Yace fa hadha min a'zami ad-dalal, wanda daga cikin manyan manyan bata, wal ilhad, da kuma ilhadi, kaucewa hanya, min asma'illahi ta'ala. Wa shaykh rahimahullah ashara bi qawli, mai asalin wannan littafi ya nuni da faɗin sa, ma zala bi sifatihi qadiman, Allah bai gushe ba da sifofinsa tuntuni tuntuni. Alqadim, mu ne dan adam, idan kace maka wani tsoho ne, yana da asali yana da ƙarshe. Yaushe wani ya fara zama tsoho? Da ya kai shekara 50 ko 60 ko 70. To Allah ba haka ba ne.
Yaushe ne ƙarshen tsufansa? Mutuwarsa, ajalinsa. Allah ba haka ba ne. Allah ba mu san qadim ɗinsa ba, daɗewarsa tuntune ba a sani ba. Hisa ya ce ma ya zalu bi sifatihi qadiman qabla khalqihi, Allah bai gushe ba wato da siffofinsa tabbatattu gare shi tuntuni tun kan ya halitta, zuwa ƙarshen maganarsa. Malam ya ce ila raddi ala al-mu'tazilati wal jahmiyya wa wafaqahum min shi'a. Yace wannan raddi ne ga mu'tazila da jahmiyya da kuma wanda suka bi su a bisa wannan ra'ayi daga cikin shi'a. Malam zai mana bayani a cikin littafi su waye jahmiyya, su waye mu'tazila, za mu dinga jin su kala kala da irin ra'ayinsu. Yace fa innahum qalu, wa'annan jama'u sai suka ce innahu ta'ala, cewa shi tabaraka wa ta'ala sara qadiran ala al-fi'li, sai ya zama mai iko a bisa aiki, sai ya zama, sai ya kasantu mai iko a bisa aiki, kaga da bai zama ba kenan. Yace wal kalam, da magana, ba'da allam yakun qadiran alai, bacin da bai iya ba. Subhanallah. Kaga wannan sun ɗan ɗauki siffa ɗan adam sun ɗaura Ubangiji. Ɗan adam ne bai iya aiki ba, bai iya motsi ba, bai iya abin da zai amfane shi ba, har sai a hankali a hankali ya fara. Ɗan adam ne wanda bai iya magana ba, sai a hankali a hankali ya fara. Ba ga ɗauki wannan hali ɗan adam a ɗora Allah, hakika wannan ifsadi ne, bala'i ne. Sai ce likaunihi sara alfi'lu wal kalamu mumkinan, ya ce saboda faruwar aikin da kuma maganar abu ne wanda zai iya yiwa, ba da an kana mumtani an, bacin ya kasance da ba zai yiwu ba. Wa annahu inqalaba min al-imtina'i adh-dhat ila al-imkan adh-dhat, sau da yanayin ya canza daga zati wanda da bai iya ba zuwa zati wanda yake ya iya. Haka wani siffofi na mutane. Kafin mutum ya fara hawa keke da sai da sani a da sai mutum ya daddauje kafarsa keke ba, ka bayar ya hau keke ya buge kafa, ya tuntube, ya buge guya, ya faɗi kan ya iya. Haka ma babur, in ka samu wanda bai iya hawa babur ba, ko jaki bai taɓa hawansa ba, ko raƙumi yana hawa aka yi zilo sai kifa. Haka da bai iya ba, sannan a hankali a hankali zo iya. Dan adam ne kaɗai ke da wannan. To bai halta ka ce zatin Ubangiji da abin ba zai yiwu ba, sai kuma zatin sai canza zuwa ga abin da zai yiwu. To lafazin sara min at-tasyir, canzawa kenan, ay ja'ala. Mana ya ce wa Ali ibn Kilab wal Ash'ari, kaga wani limamin su masu ilimin kalami Ali ibn Kilab da Imam al-Ash'ari wa muwafaqahuma, da wanda ya bi ra'ayin su, fa innahum qalu, suka ce innal fi'la sara mumkinan lah, ai aiki na Ubangiji daga baya sai zama zai yi Allah ya aikin. Subhanallah. Ba da an kana mumtani'an minhu, bacin da abun aikin ma ba zai iya yin sa ba. La ilaha illallah. Wa amma al-kalamu indahum, amma su a wajen asha'ira da wajen Ali bin Kilab, magana Ubangiji a wajen su fala yadkhulu tahta al-mashi'a wal qudra, baya shiga cikin nufi da kuma iko. Bal huwa shay'un wahidun lazimun li dhatihi. Su a wajen su kalam, magana Ubangiji ta dan faru da zatin Ubangiji tuntuni tuntuni Allah yana magana, ko tuntuni Allah yana magana, zai ci da magana har ƙarshen zamani. Amma aiki a wajen su, to su suna ganin aiki ba haka ba ne, aiki ya canza. Wa aslu hadha al-kalam min al-jahmiya, asalin wannan bayani daga wajen jahmiya ne, masu bin ra'ayin Jahm bin Safwan. Fa innahum qalu, saboda sun ce inna dawam al-hawadith mumtani. Al-hawadith jam'u hadith, al-hadith shine abin da ya faru, al-hawadith fararren abubuwa, incidents, wani abu ya faru, kamar kawai ka ji hadari ya taso, iska ta taso, sai a yi ruwa, sai a yi tsawa, sai ka ji hadarin ya ɗauki. Su ne incidents, abin da suke faruwa. To irin wannan abin da suke faruwa, suke cewa fa inna dawamal hawadith mumtani, cewa caccanzawan abubuwa ya tabbatu har abada mumtani, ba zai yiwu ba. Wa innahu yajibu an yakuna lil hawadith mabda, dole fararren abu, abin da zai faru ya kasance da farko. Na'am, haka muka ɗauka. Za a yi ruwan sama, me alamar ruwan sama mai ƙarfi? Wani sa'in hadari ya taso, guguwa, iska, sannan ruwa ya sauko. Amma ba ana samun akasin haka ba, kaga an yi ruwa sha babu iska ba komai.
To suka ce shi ma hadith ne. Me hadith? Fararren abu. Fararren abu yana da farko. Suka ce me? Wa innahu yajibu an yakuna lil hawadith mabda. Dole duk abin da zai faru ya zama da farko. Dan adam zai shiga makaranta, sai ka same shi ya zama professor ko yana aiki. Kafin ya zama aiki mai yi, sai da shiga makaranta. Kaga akwai farko. Eh, akwai farko. Yana nan da ransa, yana tsalle, yana magana, yana biyan bukatarsa, yana da farko, haihuwarsa farko. To ya halatta a ce ayyukan Ubangiji da zai yi akwai farkonsu? Bai halatta ba. Su amma sai suka ce limtina'i hawadith la awwala la. So da bai kamata a ce ga abu ya faru ba kuma ba shi da farko. Haka wannan ya shallake hankali. Mu a wajenmu, a hankalinmu, komai yana da farko, yana da ƙarshe. To amma a wajen Allah ba za a ce yana da farko yana da ƙarshe. Su a wajensu, a hankalinsu, yamtani'u zalik, ba zai a ce ga abu ya faru ba a ce bai da farko. A su a wansu bai yi ba. Yace fa yamtani'u an yakuna al-bari azza wa jalla lam yazal fa'ilan mutakalliman bi mashi'ati. Yace haka ba zai yi ba a ce Allah Tabaraka wa ta'ala al-bari, mai halitta, buwa gagar misali, lam yazal, bai gushe ba, fa'ilan, yana aikatawa, mutakallim, mai magana, bi mashi'ati, da ikonsa. Bal yamtani an yakuna qadiran ala dhalik, sai dai a ce ba zai yi Allah ya sami ikon haka ba. Haka suke faɗa su. Li'anna al-qudrata, kaga iko, ala al-mumtani'i mumtani'atu. Kaga iko ga mutumin da ko ga abin da yake ba zai yiwu ba, ba zai yiwu same ta ba. Sai suka ce faqidu shay la yu'ti, wato wanda cikin sa empty stomach ne bai ba da abinci ba. Wanda bai da komai ba zai iya bayarwa. To da ya kasance babu, ya za a yi babu ta bayar? Babu ta ba da ba wannan. To wannan a tunanin dan adam ne babu ba ta bayarwa. Shi ne fa innal qudrata ala mumtani, kaga abin da yake ba zai yiwu ba, ko da an sa masa iko zai yi ba zai yiwu ba. Yace wa hadha fasid, ya ce wanta nasu batacce ne. Fa innahu yadullu ala imtina'i huduth al'alam wa huwa hadith. Kaga wannan yana nuna cewa duniya da muke, al'alam da muke sani, duniyar mu, zai ce to faruwar ta ba zai yiwu ba saboda duniya fararriya ce. Wal hadithu, kaga abin da ke fararre, idza hadatha, idan ya faru, ba da an lam yakun muhdathan, bacin da babu shi, fala budda an yakuna mumkinan, to dole ya zama hakan zai yiwu. Wato abin da da babu shi da ne zama yana nan, to kamata a ce tun fil azal daman zai iya yiwuwa. To ga magana akan cewa abin da babu, wanda bayar da shi ba zai iya bayarwa, ya ruguje. Amma da ya kasance za ka samu ka bayar, ashe da babu kuma ka bayar, ashe zai yiwu wanda babun ya ba da babu. Ana ganewa kuwa? To wannan babun ta yawa ko? To mallan ya ce wal imkanu, kaga yiwuwar haka, laysa lahu waqtun mahdud. Faruwar abu a wajen Allah ba shi da lokaci takamaimai. Ba za ka ce abu zai faru a lokacin Ubangiji ba a yanzu, ko bayan shekara 500, ko bayan shekara miliyan kaza. A mallan ya ce laysa lahu waqtun mahdud. Yace wa ma min waqtin, ba wani lokaci, yuqaddar, wanda za a kaddara shi, illa wal imkanu thabitun fi. Inda za a samu lokaci za a kaddara shi, to lallai yiwuwar haka din zai iya tabbata a ciki, ko da ba a gan shi ba. Walaysa al imkani al fi'l, kuma ba zai zama yiwuwar aiki ba, wa jawazi, da yiwuwarsa tabbatuwarsa, wa sihhati, da ingantuwarsa, mabda'un yantahi ilai, mafari ko kuma farkon abin da yake faruwa daga gare shi, ba dole ba ne. Fa yajibu annahu lam yazal al fi'lu mumkinan ja'izan sahihan. Haka abin da ya kamata a ce duk abin da ya faru na aiki na Ubangiji daman zai yi, Allah ya shi, kuma yin haka daidai ne kuma ingantacce. Fa yalzamu annahu lam yazal ar-rabbu qadiran alayhi, sai lazamci cewa lallai Ubangiji mai iko ne a bisa wannan. Fa yalzamu jawaza hawadith la nihayata li awwaliha. To tunda Ubangiji mai iko ne wannan, to Ubangiji zai iya yin abubuwa, incidents wanda ba su da farko. Sai da shi Allah shine awwal wal akhir, shine farkon farko, shine ƙarshen ƙarshe, ko zai abin da yake continuation ne, ba mu san farkon sa ba. Qalat al jahmiyya wa muwafaqahu, jahmiyya suka ce da wanda suka bi ra'ayinsu, Yace suka ce nahnu la naslim ko la nusallim anna imkan al-hawadith la bidayata laha, cewa lallai kasantuwar abubuwan da suka faru a ce ba su da farko, ba mu miƙewa da wannan ra'ayi. Lakin na sai dai mu ce imkanul hawadith, yiwuwar fararrun abubuwa, bi shart, da sharadi, kauniha masbuqatun bil adami la bidayata lahu. Sai dai a ce wannan faran abubuwa sun suna da asali, za su faru ne amma da wani abu, sharadi guda ɗaya, wato adam, ba sa nan, ya kasance su ne ba sa nan, ba farko ba. Wato sai suka kawo ta magana sabuwa, al'adam. Me adam? Abin da baya nan. Su ba sa magana akan faruwarsa, farkon yin abin, amma da baya nan. Kaga wannan sun kawo mana kamar abu ne wanda yake bullowa ya bata, ya bullo ya bata, baya nan ya bayyana. So da suka kawo hoton shi incident, abin da yake faruwa, fararren abu mafiya zai faru haka sannan kuma ya ɗauki. To amma Allah tabaraka ta sai sanya mana duk abin da zai faru akwai me dalilansa, akwai musabbibat, akwai dalilansa. Ba haka kawai mutum aka haife shi ba, akwai dalilai. Ba haka kawai za ga tsirrai sun fito ba, akwai dalilai. To amma sai suka magana cewa da babu. Idan ka zo kaga gona, fili ne fetal, babu shuka, sai bayan wata 2 ko 3 ka dawo lokacin damina, sai ka ce Allahu akbar, kamar wajen nan daje babu komai, amma yanzu gashi. To za ka iya cewa jiya babu shuka a nan, amma kuma me, yanzu an samu shuka. To su wannan Jahamiya sai suka ce ba su duba zuwa ga farkon faruwa abun ba, sai jiya babu amma gashi yanzu ya kasance a yanzu. Wa zalika li'anna al-hawadith indana, su a wajen Jahamiya hawadith abun da suke faruwa, idan muka ce abu yake faruwa, na ce misali kamar ruwan sama, halitta, duk abin da Allah zai na halitta ga ɗan adam shine faruwar da ake nufi. Ya ce li'anna alhawadith indana tamtani'u an takuna qadimatan an-naw. To su hawadith a wajen su ba da ɗan abu ba ne, bal yajibu huduth naw'iha. To dole fa a samu wato shi nau'in ya afku ya faru, wa yamtani'u qidamu naw'iha, sannan kuma dadewar farar abin a wajen su ba su yarda da shi ba. Sai dai a ce abin nan akwai shi ya faru, amma ba za a ce kuma tsoho ne ya daɗe ba. Lakin la yajibu al-huduthu fi waqtin bi'aini, amma ba dole ba ne a ce sai an gane abin ya faru a lokaci na musamman. Su Jahamiya ba sa duban farkon farin abu, mabda'uhu, sai dai abin zai faru ko da jiya baya nan. Yace fa imkanul hawadith, ina ji masu littafi na wajen hawadith sai su gyara, ya sa haudath sai a gyara shi hawadith. Mai littafi irin nawa a nan ya rubutun an buga ba daidai ba, sai sa al hawadith. Fa imkanul hawadith bi shart kauniha masbuqatan bil adami la awwala laha. Yace zai yi fararren abubuwa su faru ya sharaɗin cewa rashin su da ba sa nan ya rigaye su, amma ba za a ce ba su da farko ba. Bi khilafi jinsil hawadith, sabanin shauran abubuwan da kuma suke faruwa. Wannan duk abin da Jahmiya suke faɗa ne da ra'ayinsu. Malam zai ba su amsa. Fa yuqalu lahum, sai a ce musu, hab innakum taquluna dhalik, a ce kuna faɗin haka. Lakin yuqal, sai a ce muku, a baku amsa, imkanu jinsil hawadith indakum lahu bidaya. Idan ya kasance jinsi jinsi, nau'i nau'i na abubuwan da suke faruwa suke bayyana a fili a wajen ku suna da farko, fa innahu sara jinsul hawadith indakum mumkinan. Idan ku ya kasance jinsi na abin da suke faruwa yana da farko, to lallai sauran jinsi din ma sun zama zai iya su faru, ba da allam yakun mumkinan, bacin da ba zai yi su faru ba. Walaysa li hadha al-imkan waqtun muayyan, cewa kuma lokacin da yake faruwa ba wani lokaci ta kameme da lokacin nan da za a ci ga sun faru. Bal ma min waqtin yufradu, ba wani lokacin da ya kamata a kaddara haka, illa wal imkanu thabitun qablahu, sai dai yiwuwar haka zai gabace shi, a ce tuntuni ma tun kafin abin ya kasance daman yana nan. Fa yalzamu dawamul imkan, to haga lafazin yiwuwar zai zama continuity, Abin zai yiwu, zai yiwu, zai yiwu ko da yaushe nan. Su suna korewa ne abin da yake baya nan, ba a san asalinsa ba, ba zai tabbatu ba. Amma mun san abin nan Allah ne yake yi, ko da baya nan Allah mai iko ne ya tabbatar da shi ba tare da sun kawo lafazinsu ba. Yace idan haka ne, wa illa lazima inqilabul jinsi min al-imtina'i ila al-imkan. Yace idan haka ne sai a ce an samu juyin juya hali, an samu juyin mulki daga jinsi wanda yake ba zai yi ya abku ba zuwa ga abin da zai yi, min ghairi huduthin shay'in, ba tare da wani abu ya faru ba. Wa ma'lumun, kuma abin da aka sani, anna inqilaba haqiqatun, cewa juyin wani abu daga sauyi zuwa sauyi, daga babu ya zama ya faru, ya ce haƙiƙa ce. Jinsul huduth, jinsin daga cikin abin da ke faruwa, haka abin yake naturally. Yau babu ruwa, ruwa ya zo. Yau babu wuta, wuta ta zo. Jiya babu kuɗi, yau kuɗi ya zo. Jiya babu lafiya, yau da lafiya. To ashe abin tafiya yake, wato kamar canji ne aka masa ku, abu ne aka masa ku, da lafiya sai rashin lafiya ta zo, batan da bata nan. To sai ka ce a'a, ya kai fara rashin lafiya bacin da da lafiyar ka, ke bakin rashin lafiya jiya baki nan sai ki zo yanzu. Mutum ya ce ya koshi, sai yunwa ta zo, sai ce ke yunwa mai kawo ki, bacin ɗazu bayan da yunwa mai kawo yunwa. Haka duk wannan shaci faɗi ne. Muddin yunwa ta zo a yanzu, to da mutum tana nan a shi. In mutum da lafiyarsa sai rashin lafiya ta zo masa, bai kamata ka ce rashin lafiya ai jiya baki nan mai kawo ki, yaushe kika faru, baki da sai bai kamata ki zo ba. To muddin za ta zo a yanzu, a ce tun jiya ma rashin lafiya tana nan. Malam ce au jinsul fi'li, ko jinsi na aiki, au jinsul ihdath, ko jinsi na faruwa aiki, aw ma ashba hadha min al ibarat, ko abin da ya kama da irin wannan na daga lafazzuka da jumloli, min al imtina'i ila al imkan. Al imtina shine abin da ba zai yi ba, al imkan shine abin da zai yi. Malam ce wa huwa musayyaru zalika mumkinan, shine mai juyi wannan abin ya zama daidai, zai yi ja'izan, kuma ya halatta, ba da an kana mumtani'an, bacin da ba zai taɓa yiwuwa ba, min ghairi sababin tajaddud, ba tare da an samu sababi ko dalili na jaddadawa ba. Misali game da rashin lafiya, mutum bai taɓa rashin lafiya ba ya ce ai rashin lafiya da na yau irin ta jiya ce, kowace sabuwa take zuwa, kowace dalilanta. Ciwon kunne wanda ne daban daban na sake je na yanzu, ciwon ido irin wanda kai daban, zafinsa daban, yanayinsa daban, ciwon haƙori yadda ka sake jinsa daban, amma da je baya nan, duk daban-daban suke. Ya ce wa hadha mumtani'un fi sarih al-aql, kaga irin wannan bayani hankali ba zai ɗauke shi ba. Wa huwa aidan inqilabul jinsi min al-imtina'i adh-dhati ila al-imkani adh-dhati. Ya wannan juyin juya hali ne ku ne aka yi masa na jinsi, daga jinsin abin da ba zai taɓa yiwa ba sai ya juya zuwa ga zatin abin da zai taɓa yiwa. Malam ce fa inna zata jinsil hawadith, kaga zati ko ma'abocin jinsi na faruwa ayyuka, inda a wajensu tasiru mumkinatan, zai iya zama abin ya kasance ba da an kan mumtani'a, bayan da ta kasance abin nan ba zai yi ba. Wa hadha al-inqilab, wannan juyin juya hali, la yahtassu bi waqtin muayyan, bai keɓantu da wani lokaci na musamman ba. Fa innahu ma min waqtin yaqdiru, ba wani lokaci wanda zai sami iko yayi shi a ciki, illa wal imkanu thabitun qablahu, to lallai yiwuwa za ta iya zuwa kafin lokacin. Duk abin da zai canza a yanzu bai zo ba sai yanzu, to ka sani ajiya ma zai iya zuwa, amma Allah ya kawo shi yanzu. Duk abin da zai faru bacin jiya baya nan sai faru a yau, to zai faruwa a jiya da shekarun jiya da gata. Shine malam abin da ke so mu gane game da wannan. Yace fa yalzamu annahu lam yazal hadha al-inqilab mumkinan, ya ce ya wajabci cewa lallai wannan juyin juya hali yana nan, zai yi tabbatacce ne. Fa yalzamu annahu lam yazal al-mumtani'u mumkinan, ya ce kaga abin da ba zai yi ba, ba za a ce masa impossible ba ne. Wato shi possible ba ka ce masa impossible ba ne. To sai a ce saboda impossible ne kuma bai zama possible ba? A'a, duk abin da ke impossible ne ya zo zan possible, to da mun tuntuni menene shi possible ne, zai yi, zai yi. Mana ce wa hadha ablaghu fil imtina'i min qawlina.
Yace haka wannan ya fi zama isa matuƙa wajen balaga da ba da ma'ana wajen ƙin yiwuwa. Lam yazal alhadithu mumkinan, tabbas abin da yake fararre bai gushe ba, har yanzu zai faru. Faqad lazimahum fima farru ilaihi, kaga wannan abin da suka guje masa sun sake afkawa ciki, ablagu mimma lazimahum fima farru minhu, fiye da yadda ma suka fito daga inda suka fada. Fa innahu yu'qalu kaunu alhadith mumkinan, ya ce a hankalce zaka iya cewa abin da ya faru a yanzu zai iya yiwuwa. Me hujja? Saboda ya faru. Wa yu'qalu, kuma za a iya kawo hankali ka iya fahimta cewa inna hadha al-imkan, cewa wannan yiwuwar, lam yazal, bai gushe ba. Wa amma kaunul mumtani mumkinan, amma kasancewar abin da yake ba zai yiwu ba zai yiwu, fa huwa mumtani'un fi nafsihi, da man can ba zai yiwu a zatinsa. Fa kaifa idza qila, me zaka ce idan aka ce lam yazal imkanu hadha al-mumtani, wannan abin da ba zai yiwu ba bai gushe ba har ila yau? Wa hadha mabsutun fi mawdi'ihi, wannan bayani mana ce an barbaje shi a wajen ilimin kalami, wanda labari ne mai tsawo zai ta jan hankalinka. Wasu a yasa wasu malamai suka ce wannan littafin irin nan abubuwan ba kowa ke mata ya karanta shi ba, saboda sai ka dinga zama ba zai yiwu ba, zai yiwu, zai yiwu, zai yiwu, zai yiwu, ba zai yiwu ba. In ba zai yiwu ba, to ya za a yi kuma ya yiwu? Kaga mutum ya shiga cikin tane kenan. Shira minti 3 to na. Wal hasil, abinda za mu samu a cikin wannan bayani, malam zai rere mana yanzu, annan nau al hawadith, kaga nau'i na abubuwan da suke faruwa, hal yumkin dawamuha fil mustaqbal? Shin abu yana faruwa yanzu, shin abin zai iya dawama in future, nan gaba? Kamar yanayinmu na duniya, damina ta tafi, sanyi ya zo, zafi ya zo, ana kewayawa, summer, winter, ana kewaya ana dawowa. Shin wani abin a dawame ke ko a dawame ke ba? A dawame ke. To wal madi, to da abin kafin nan yana nan, mun sani kakanninmu sun ga damina, sun ga zafi, sun ga sanyi, duk ba haka ba, ko kuma ba haka ba ne, in ji malam. Aw fil mustaqbal wal madi faqat, ko kuma a baya ne kadai abin ya kasance amma nan gaba zai zo ba. Malam ce fi thalathatu aqwalin, akwai maganganu guda uku ma'rufa wanda aka sani li ahli nazari, wa mutane masu ilimin kalam, masu duba ya zuwa ga lafazuzzuka da bayanai, mil musulmi, cikin musulmi, wa gayin da waninsu. Wato magana ce ta taramti na. To za mu faɗi wannan a gurguje. Kauli guda uku game da wannan dimantuwar fararren abu: shin za mu gan shi gobe, ko kuma gobe zai ci gaba amma jiya babu shi, ko kuma gobe bai ci gaba amma jiya yana nan, ko zai hada guda biyu? Yace kaulin malamai guda uku. Yace mafi raunin wannan magana, adhafuha qawlu man yaqul, shine faɗin wanda yake cewa la yumkin dawamuha, so wannan abin da suke faruwa bai tabbata a ce abin nan sun tabbata har ƙarshen rayuwa ba, la fil madi wa la fil mustaqbal, ba sa nan jiya ko ba sa nan gobe. Su a ganin su cewa abin da ya faru jiya ba shine faru yau ba. Wannan ya kama da rashin lafiya ta kama jiya ba ita ta kama ni a yau ba, amma dai sunanta me? Rashin lafiya. Yunwar da na ji ɗazu ba ita ce za ta zo min gobe ba, saboda yanayin daban-daban. Akwai wani abin da in ka ci sai ƙara ma yunwa. Wani abinci ne in ka ci shi da dare, kamar ƙarfe 10 dare, sallah asuba sai ka ci kana kullawa. Ka gwada cin soyayyen kwai kawai ka gani, ka kwanta, sai ka ga da asuba duk wannan abubuwan na cikin ciki, enzymes ɗin sun cinye abubuwan kuma sai ka ji yunwa cikin na kulla, saboda ba abinci ne wanda zai zauna a cikin su. Kuma wannan kayan aiki na ciki irin suke so su ci cinye gabaki ɗaya. To in ka sake jin sai ka ce ba irin ta bace. Mana ya ce a qauli Jahm ibn Safwan wa Bil Hudhail al-Allaf. Wannan shine kaulin Jahm bin Safwan da Abul Hudhail al-Allaf suka bar wannan magana. Mana ya ce a ƙasa, Abul Hudhail Muhammad bin Hudhail al-Allaf, Shaykh al-Basriyin, malamin mutanen Basra, fil i'tizal, masu ra'ayin i'tizal, wanda za mu magana akan i'tizal nan gaba insha Allah. Wa min akbari ulama'ihim, daga cikin manyan malaman su wanda Allah ya ɗauki ransa a shekara ta 255 ko kuma suka ce da 26, an samu tantama akan wato yaushe ya mutu. In kana buƙatar ƙarin bayani ka duba Siyar A'lamin Nubala na Imam Zahabi, mujallali na 10, shafin 542 zuwa 43. Ƙauli na biyu a gurguje, Sunan da suke cewa yumkin dawamuha, su alhawadith abin da suke faruwa za su iya demantuwa, zama akwai continuity a cikinsu fil mustaqbal, in future, banda baya, ko da in suka faru za su ci gaba. Amma a ce kuma sun faru a yanzu kuma damun jiya akwai su, su hankalinsu bai ɗauka ba, suka ce wannan ba zai yi ba. Shine kaulin mafi yawan malaman kalami masu ilimin falsafa, kun wafaqahum min fuqaha'i wa ghairi, don suke amfani da fiqhu, malaman fiqhu sun ɗauki wannan ra'ayi. Kauli na uku, qaulu man yaqulu, faɗin wanda yake cewa yumkin dawamuha, idan abu ya faru a yanzu zai iya yiwa ya ci gaba fil madi, da mun tuntun ya taɓa faruwa, shi sa faru a yanzu, wal mustaqbal, kuma zai iya ci gaba tunda ya faru jiya, min babi aula cikin sauƙi ya ci gaba gobe. Kama ya qulu a'immatul hadith, kamar da malaman hadith suke faɗa, suka cewa hiya min al masail al kibar, wanda cikin manyan manyan matsaloli ne. Walam yaqul ahadun, duk cikin su ba wanda ya ce yumkin dawamuha fil madi dun al mustaqbal, cewa abin zai faru a baya amma ba zai faru a gaba ba. Haka wannan ya canza hankali kenan. A yi ajiya sannan kuma ba zai a yi shi a gobe ba, ba zai yi ba. Ba wanda ya faɗi wannan. Bana ce wala shakka, babu shakka, ana jumhurul alam, kaga mafi yawan mutanen duniya, min jami'i tawa'if, daga cikin dukkanin ƙungiyoyi gabaki ɗaya, ya kulun suna cewa inna kullama siwa Allah, inna ma kullama siwa Allah ta'ala makhluqun ka'inun ba'da an lam yakun. Cewa duk wani abin da yake ba Allah ba ka'in ne, wanzajje ne, makhluqun ne, halittarsa aka yi bacin da bayan. Duk abin da ke ba Allah ba, ko menene shi, in dai ba Allah ba ne, to tabbatacce ne, aka yi shi, aka halicce shi, da bayan. Mana cewa hadha qaulur rusul, wannan shine batutuwan da manzanni suke faɗa, wa atba'ihim, da kuma masu bin ra'ayinsu da bin hanyar su cikin musulmi, wal yahudu wan nasara, yahud da nasara, wa ghairuhum, da waninsu. Na'am, za mu tsana insha Allah, sati mai zuwa za mu dora. Idan akwai tambaya ɗaya ko biyu sa'i. Wa alaikum salam. Na'am. Shakka. Na. Dan ba misalin kamar shakka mai take. Kamar me? Ban gane ba. Na'am, kamar da na faɗa, malam ya faɗa ɗazu, ba na faɗa ba, malam ya faɗa, ya ce azzihin, wato ƙwaƙwalwar mutum, wato da hawatar ɗinsa da tunaninsa, zai tunanin ya Allah yake. Wani tunanin ya kai shi zuwa ga shirka, wani tunanin ya kai zuwa kafirci, wani kuma ya ƙara masa imani. To shi mumini shine daga tunanin ya kai shi zuwa ga shirka, kafirci, sai dawo ya ce astaghfirullah, ya ce subhanallah, ta'ala Allahu an zalika ulun kabira. Daga shaɗan ya kawo maka cewa an ce Allah yana da fuska, sai ka fara tunanin wani abu mai haske yadda suke nuna, ko da kirista suke yi, ko kafa, ka nuna wata kafa a ranka, sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir. Kaga wannan da imani kenan. To mara imani shine wanda zai silmiya cikin wannan tsarin, ya tayin abin da ya ga dama da zuciyarsa, kuma har ya kai shi zuwa ga halaka. Irin su ne aka samu mutane atheist wanda ba su yarda da Allah ba, suna ganin everything being created by matter. Matter wato wani abu ne kaman wato unicellular organism, shine yake continuity, yake girma, yake girma, shine ya kaza, ya kaza, ya kaza, aka samu ciyayi, aka samu bishiyoyi, aka samu ruwa, aka samu mutane. Mutane asalinsu daga wani abu ne a cikin ruwa, ya zama kaman kifi, ya girma, yana transformation, yana caccanzawa, har ya zama kaman biri. Daga da baya biri ya samu dama da zai magana, jelarsa dogon jelar ta dinga raguwa, ta dinga raguwa, har jelar ta makale, babu jela. Haka dai suke faɗa. To ga wannan sai mutum ya ɗauka cewa duk rayuwa ma mata ce. To kaga wannan mutum ya halaka. Tabbas mutum zai tani akan cewa a'a, to yanzu in ba ma nan da su waye? Akwai lokacin da babu duniya nan, akwai lokacin da babu duniya, akwai lokacin da Allah bai halicci sammai da ƙasai ba. Kuma sannan labari ya zo mana cewa akwai al'umman da Allah ya halicce su a ban ƙasa, a duniya suka rayu, ba mu san yadda suke ba, suka saba Allah, Allah ya hallaka su. A wata ruwaya wanda Ibn Kathir ya kawo, Allah turo musu har da Iblis aka yaƙe su, da mala'iku da Iblis suka yaƙi wannan halittar. To shi sa ga in ka ɗauki littattafan Kiristoci sun ga cewa ai angel suna yaƙi da wasu, sai su bawa aljanu ƙarfin mala'ika. Wato akwai aljanun ma in sun haɗu za su iya gama da mala'ika, wal iyazu billah. Saboda irin wani kisoshin da ake ba da labari. To ala kulli hal, mutum ya ɗauki abu daidai kwakwalwarsa. In kwakwalwarka za ta makale, tsaya, tsaye da ita, ke tsaya. Allah sallallahu alaihi wa yaqifa inda haddihi. Mutum ya tsaya inda zai iya. In ka tsallake kan zai wani kwakwalwarsa fashewa ce, wannan kuma ya tafi hankalin inda ba a so. To mutum sai tsaye da sai ya faɗi abin da sabai suke cewa, abin da muka ji wajen Allah, amanna bima anzalallahu ala rasuli, miman da abin da Allah saukar da manzon sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine zai ya zama radi', mai radi' zai hana ka fadawa cikin wannan saɓani. Shi yasa kullun hankali ya da amfani wajen yin hukunci, gane gaskiya da ƙarya, amma ba kullun hankali ba shi zai dinga jajin din abin da Allah ya yi. Wato hankali bai zama alƙali ba akan sarautar Ubangiji, hankali bai zama alƙali ba akan shari'a Ubangiji, sai dai hankali zama taba'a mai biyayya ga wannan shari'a Ubangiji. Shari'a Ubangiji da halittarsa su ne farko, sannan kuma hankali bisa baya. Amma harka ta rayuwa ta yin haram da halal da mai kyau da mara kyau, ya dace ko bai dace, sai hankali zo. Ina fata na dan ba da, barakallahu fi. Malam ya shiga ciki sosai, barakallahu. طيب، أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.